من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dukan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kadai ya cancanta a bauta masa. Muna masa godiya ya kaddara haduwar mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin gidan marigayi Ambassador Shehu Awak da ke nan GRA, a wuni na 26 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, 26 ga watan 3 2025 a kirge meladiya. Wanda wannan zama kuma cikin nufin Allah maɗaukakin sarki da ƙaddarawarsa zai zama wannan zama shine zama na ƙarshe a cikin wannan shekarar da aka saba zama don tattaunawa akan abin da ya shafi addini a cikin wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukan mu baki ɗaya. Komai yayi farko zai yi ƙarshe. To haka rayuwa take gaba ɗayanta, tana da farko kuma tana da ƙarshe. Yadda Ramadanan nan muka fara shi kuma muke cewa yau majalisi na ƙarshe, ana ganin kamar yau za a fara. To wannan shine samfur na rayuwarmu gaba ɗayanmu. Yadda aka fara mu nan ana cewa wance ta zo an haife ta, ana ta murna, ai wance ta sauka lafiya, wallahi ta samu yarinya, wallahi kaza kaza, ana ta haka kuma za a zo ana cewa wance ta tafi. Ba makawa, yadda muka yi farkon nan sai mun yi ƙarshe. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana kyakkyawan ƙarshe. Tattaunawar mu yau za ta zama bankwana da watan Ramadana na wannan shekara. Bankwana da watan Ramadana, watan alkhairi, watan gafarar zunubai, watan ‘yanta bayi. Allah ka ‘yantar da mu. Duk mutumin da ya rayu irin wannan rayuwa a cikin irin wannan lokaci mai tsada, to ya kamata a ce akwai nazari da wani samari da zai fita da shi wanda zai zama masa jagora a cikin sauran rayuwar tasa. Domin rayuwar nan duk yadda kake ganin kina da ƙarancin shekaru fa saura ce. Duk abin da aka fara shi, to abin da ya rage ɗin fa sunansa me? Sunansa saura. Duk abin da aka fara shi, abin da ya rage ɗin sunansa saura. Wannan fa in an san ma ƙarshen abin kenan. Amma ita rayuwa irin tamu ta ɗan adam, rayuwa ce da mutane za su ga yanzu ka fara ta. Su mutane su suka san yaushe ka fara, kai dai kawai ka ganka a duniya, sai dai a baka labari a ce ga lokacin da ka fara. To haka ƙarshen ma fa sai dai a zo ana labari a ce ai wancan wane ya mutu lokaci kaza ne. Yadda baka san lokacin da za a haife ka ba, baki san lokacin da zaki zo duniya ba kika zo, to haka baki san lokacin da zaki batta ba. To wanda bai san lokacin da zai bar duniyan nan ba, Ai ya kamata kowane lokaci ya rinka jin cewa rayuwar nan abin da ya koyaye ne ma dai saura ne, dan bai san yaushe za ta kare masa ba. Allah ka sa ta kare mana da kyau. Mutane sun kasu kashe uku dangane da watan Ramadana, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya raba mutane guda uku. Allah madaukakin sarki yana cewa thumma awrathna alkitaba alladhina safaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah dhalika huwa al-fadlul kabir. Allah madaukakin sarki ya ce mun gadar da wannan littafi ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu, wato littafi Alƙur'ani. Allah ya gadar da shi ga wanda ya zaɓa cikin bayi. Waɗanda aka zaɓa ɗin nan su ne al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Domin duk wanda ta samu kanta a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama zaɓi ne na Allah. Domin lokacin da Allah maɗaukake ga dama lokacin yake halittan bawa. Inda ya ga dama lokacin adawa za a yi ki, da labarin ki ya wuce tuntuni. Inda Allah ya ga dama lokacin samudawa za a yi. Ya gaji ana cewa wancan ai babanta shine ya soke taguwar Annabi Salihun nan. Eh, inda Allah ya ga dama haka zai zama. To amma Allah madaukake ya ga dama ya zaɓe ki ya sanya cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Thumma awrathna alkitaba alladhina safaina min ibadina. To Allah ya kasa al'ummar Annabi uku. Faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Dhalika huwa al-fadl al-kabir. Daga cikin su waɗannan da aka zaɓa ɗin akwai mai zaluntan kansa, akwai matsakaici, akwai kuma na gaba-gaba. Allah ka sanya mu cikin su. Zalimun li nafsihi, wasu malamai suka ce shine wanda yake gaskata saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi a cikin al'ummar aka yi shi, domin tun ran da Allah madaukake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, to tun daga ranar duk wanda ya zo duniya ko yake nan lokacin da aka faɗi wannan maganar ko aka haife shi daga baya har zuwa tashin alkiyama, duk yana cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To amma al'ummar kashi biyu ce, akwai ummatul ijaba, akwai ummatul da'awa. Ummatul ijaba su ne wanda suka yarda suka zakata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ummatul da'awa kuma su ne wanda suna cikin al'ummar da aka aiko shi amma ba su gaskata shi ba. To wasu suka ce zalimun li nafsihi ɗin nan su ne ummatul da'awa, waɗanda an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama gashi nan a zamanin su ne amma ba su yarda da shi ba, ba su gaskata shi ba. Suka ce waɗannan su ne zalimun li nafsihi. Wasu malamai suka ce a'a, zalimun li nafsihi ɗin nan ma suna cikin waɗanda suka yi imani da manzon Allah ne sallallahu alaihi sallama, amma matsalar su shine aika aikan su ne da saban Allah su yayyawa, karan tsaye da suke wa dokokin Allah ne yayyawa, saban Allah su yayyawa, rikon su da addini yayi kaɗan. Wasu daga ciki ba ka bambanta su da sauran in ba dan lafazin la ilaha illallah da suke yi ba, amma duk umarce umarcen Allah ba sa yi, duk hane-hanen Allah ba sa bari. Su ne zalimun li nafsihi. Wa minhum muqtasid, kashi na biyu su ne waɗanda babu yabo ba fallasa, su ba su lalace da yawa ba, amma ba su tsaya sun yi abin kirki sosai ba. Abin da aka ce su yi na dole suna yi, abin da aka ce su bari tilas suna bari mafi yawa, amma duk abin da ba dole ba ne ba sa yi, ba sa yi. Sallah dai da aka ce a yi guda biyar ɗin nan suna yi, ya ce amma iya biyar ɗin nan sun ishe shi, sauran 'yan ƙanana ƙananan nan ce shi ba shi a ciki. Azumin Ramadana tun da farilla ne yana yi, amma daga Ramadana ya wuce ita da azumi sai Allah ya kai mu baɗi. Akwai masu wannan. Wani sitti Shawwal ne ana ta damunsa, ɗan uwansa yana ta masa wa'azi, Ka samu kai sitti Shawwal ɗin nan. Kaga yanzu watan Shawwal ɗin ma ya kusan karewa, in baka samu ka ɗauka yau ba, ƙarshe watan zai kare baka gama ba. Yace kai ni ka dame ni fa. Wai me yasa ba a haɗa su da ƴan uwansu ba ne? Kun gane abin da yake nufi? Wasu wa ƴan uwan nasu Ramadana, wai me yasa ba a haɗa su da ƴan uwansu an ce 36 ban haka ne? Wai an dame shi. Wa minhum sabiqun bil khairat, daga cikin mutane akwai waɗanda suke rige-rige wajen aikin alkhairi, suke tsere, kowa so yake wuce ɗan uwansa a al'amarin lahira. Duk inda aka zo aikin lada to rige-rige suke yi, so take ta wuce wance. Ba ta kallon na ƙasa da ita in dai akan lahira ne. Kusan akan duniya ne ake kallon na ƙasa sai a gode wa Allah, amma harkar lahira so ake ka rinka hargowa tauraro can, ka ce so nake in wuce tauraron can. So ake kai rige-rige. Sahabban Annabi sallallahu alaihi sallama in dai abin duniya ne baya-baya suke yi, sai a ba wani ce ku ba wani ya fi ni buƙata, a ba wani ku ce ku ba wani ya fi ni buƙata. Amma harkar lahira ta zo ba a daga kafa, wani baya fita a sahun gaba ya ba wani, dan sahun gaba ya fi lada, ba zai yi takin oba ya ce tunda babana ya zo bari in ba shi waje ba, zai yi haka ba. Wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama guda biyu, ɗa ne da uba, za a tafi yaƙin Badar. Yaƙin Badar ba a wajabta shi akan kowa ya fita ba, sai wanda yake so ya fita ya fita. Amma saboda falalan da take ciki, wannan sahabi da shi da ɗansa kowa yana so ya fita, kuma ba zai yiwu a tafi a bar gida ba kowa ba. Ɗan ya ce shi zai je, baban ya ce a'a ni zan je. Yaƙi za a tafi ba, yaƙi fa, ba fa karɓan kuɗi ba, yaƙi, ko ka mutu ko ka rai. Suka ce to mu yi ƙuri'a, duk wanda ya canka shi zai je. Aka yi ƙuri'a sai ɗa ya canka, uba bai canka ba. Uba sai koma rarrashi kuma yana cewa haba ɗana, ka yi haƙuri tunda kai kan ai yaro ne da jini a jikinka, ka bar ni in je kai ka zauna. Ya ce baba, da wani abun duniya ne kam, ya ce wallahi zan fifita ka kai, amma aljanna kam ni ba zan yarda fifita ka ba, zan iya fifita wani a kaina ba in dai a magana aljanna ne. Ashe ku aljanna ta take kiransa, domin yana daga cikin waɗanda suka shahada a yaƙin Badar. To sabiqun bil khairati kenan, waɗanda suke rige-rige wajen aikin alkhairi, ba sa cewa sai lokaci kaza kaɗai su yi. A'a, duk abin da ake magana na ayyukan alkhairi da kuke ji ana faɗa, ai idan lokacin Ramadan ya zo sahabban manzon Allah ƙarawa suke yi. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ake yana ƙarawa. Ba a taɓa yin mai kyauta a duniya irin manzon Allah ba, in ji Anas ɗan Malik. Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadana. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi kyautar mutane gaba ɗaya, ba a taɓa yin mai kyauta duniyan nan ba ta taɓa ɗaukan wani mahaluki da yake kyauta irin ta annabi ba, ba a taɓa yi ba. Manzon Allah yakan yi kyauta mutum kamar zai haukace. Idan ya bugi mutum da kyauta, a ce yanzu yanzu nan mutum ya musulunta an tafi yaƙi an samo ganima, sai manzo Allah ce ku ware raƙumi 100 ku bashi, la'alla ko raƙumi ɗaya bai da shi. Kamar yanzu ne ki haɗu da wata mata hannu baka hannu ƙarya, kawai sai a ware miliyan 100 sai a bata. Ai sai ta rasa abin da za ta yi.
Miliyan 1 ma ko? To mami ta ce miliyan 1 ma watan aka ba ta cikin san Allah yanda ta ga rana haka za ta ga dare. Wallahi ba ta yi bacci ba. Ka san dan adam da buri kuma sai lissafe lissafe, abinda ta manta da shi ma za ta tuno. Wa an ce wani mai kuɗi kullum sai ga yaron gidansa a ɗakin irin ɗan ɗakin nan na waje, ɗan aika ne, kullum sai ya gan shi yana ta shirgan bacci da daddare, shi kuma baya bacci, ya hau sama ya sauko da bindiga yana tunanin za a bullo ta can haka dai ba. Ya ga wancan kullum ya tabarcin sai ya ce a ikon Allah, wato ni to shi saboda bai da kuɗi ne yake samu ya baccin nan ko ya aka yi ne kam? Sai ya ce bari in gwada shi. Bai taɓa mallakan 10,000 ba, sai ya ɗauki naira 50,000 sai ya bashi. Ya ce can da daddare zagaya ya ga yaya mutumin nan yake kam. Ya ce sai ya ga yana ta haka, ya share nan, ya zana, ya zana, ya zana, ya goge, ya kasa bacci. To da akwai da yawa kake iya samu da matsaloli da yawa da duk ya ɗauke su ba matsala ba tunda bayan da ya iya da su. Yanzu kuma tunda ya samu dama sai ya ta tuno su kaza da kaza, yana lissafawa ya share ga ya za a kashe wannan kuɗin ne. To haka idan mutum ya samu abin duniya yake ga haka ke ruɗewa. To su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama inda akan duniya ne fifita kowa suke akan kowa, amma in aka ce lahira ne to ba sa yadda. A nan ne ake ga dagewar mutum da tsayawarsa akan cewa ya ga cewa fa a'a shi ba zai ɗaga kafa ba inda akan lahira ne. Mu kuma aka san haka ne, aka san haka ne. In aka zo neman sadaka wani yana haka, kayi haka zaka ɗauko, in wani ya riga ka ɗauko ya ce a to shikenan ma wani ya ɗauke mana. Eh, ka yadda an je lahira ma wani ya shige muku aljannar? Ka yadda? To al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda Allah ya kasa sunna haka suke, fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillahi. Akwai masu rije-rige wajen aikin alkhairi, masu so su wuce ƴan uwansu da izinin Allah. Kin ga maganar da izinin Allah ɗin nan? Da izinin Allah ɗin nan ke tsaya akan sa ke tunani. Wato abin da ake nufi da shi ko dai da ma al-idhnul kauni ko al-idhnul shar'i. Idan an ce al-idhnul shar'i, wato da umarnin da Allah maɗaukake suke bi. Idan an ce al-idhnul kauni, yadda Allah Maɗaukaki ya rubuta wa mutum, sai ka samu datarwa daga Allah Maɗaukakin sarki kafin ka iya yin abu. Duk yadda abu yake da sauƙi, wallahi in baka samu taimakon Allah ba, ba zai yiwu gare ka ba. Babu abu mai sauƙi da ake samun girma a san kaman ambaton Allah eh. Ba sai da kuɗi ba, ba sai ka yi gumi ba, ba sai a tsaye ba, ba sai a zaune ba, kowane irin hali kake ciki zaka ambaci Allah. Abu ne mai sauƙi a harshe ka yi shi, amma sai wanda Allah ya datar da shi. Yanzu wata tun da ta tashi baka bacci har zuwa yanzu nan bata ambaci Allah ko sau ɗaya ba. Wata ta yi zikirin safe, tunda ta gama shi kenan bata ma sake tunowa da zikirin ba. Ta fito daga gida bata yi zikiri ba, tana tafiya akan hanya har ta zo nan bata ambata Allah ba. Kuma kan abu ne mai sauƙi ba, ba wahala a ciki, amma sai wanda Allah madaukake ya datar da shi. Wanda Allah ya datar da shi, da zaran ya zauna ba abin da yake zai tuno ambaton Allah ne. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Da ya zauna in ya samu datarwa daga Allah kenan. Wannan ne sirrin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama kowane lokaci yake addu'a, yana ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya bawa, ya Allah da ke tabbatar da zukatan bayi akan imani, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan imani. Annabi ne yake wannan addu'ar fa. Annabi ne yake wannan addu'ar, yana ya Allah wanda ke juya zukatan bayi, ka tabbatar da zuciyata akan ɗa'arka, akan biyayya gare ka. Haka annabi yake. To wannan yana nuna miki cewa Idan kina so ki zama baiwar Allah ta gari, kar ki gushe wajen roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da ke akan ɗa'a gare shi. Yana daga cikin mafi girman makami da zaki riƙe. Asali ibadar kanta ki rinka neman taimakon Allah akai. Ki riƙa neman Allah ya taimake ki akan yawan ambatansa. Ki riƙa roƙon Allah ya taimake ki akan ɗa'a gare shi. Kada ki zama baiwar Allah ne cikin Ramadana kaɗai. Daga zan Ramadana ya wuce kuma ke ba baiwar Allah bace. Ke ba baiwar Allah bace kenan, baiwar Ramadana ce ke. Abinda ake so ki zama baiwar Allah. Shi ko Allah da Ramadana yana nan, Shawwal yana nan, Dhulqa'da yana nan, Dhulhijja yana nan. Akwai watan da Allah bai nan? Ko akwai watan da ba a bautawa Allah? Ko akwai watan da Allah baya ba da lada? To shi yasa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai idan Ramadanan ya zo ƙarawa suke yi. Idan Annabi ya zo, duk da cewa ba a taɓa yin mai kyauta irinsa ba kamar yadda na faɗa, amma idan Ramadana ya zo ƙarawa yake. Wannan yana nuna in Ramadanan ya wuce ba dainawa yake ba kenan. Idan Ramadana ya zo ƙara karatun Alkur'ani yake yi kenan. Wannan ya nuna in Ramadana ya wuce ba dainawa yake yi ba. To ke ma kar ki zama mai bautar Ramadana, ki zama mai bautar Allah Ubangijin Ramadana. Idan Ramadana ya zo ki ƙara himma, ki ƙara zage damtse. Idan ya wuce kuma to ki ci gaba, kar ki tsaya saboda Ramadana ya wuce. Daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi, kai sai ke sai ki tunani. Yanzu Allah madaukakin sarki ne ya faɗa cewa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasu kashi uku ne. Sai ki laluba ki ji a wani kashi kike. Ki lalume ki ji, kina cikin kashi na farko ne ko kashi na biyu ko kashi na uku? Wani gida kika zaɓa wa kanki? Dan mutum a duniya shi yake zaɓa wa kansa gidan. Kai kake zaɓa wa kanka matsayi a lahira da taimakon Allah madaukakin sarki. Yanzu duk wanda ya yi sakaci ya zaɓa wa kansa ƙasa, ko da aljanna ce, ai hawa hawa ce, mataki mataki ne. Shi yasa yana daga cikin ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi a gidan aljanna, matar da mijinta ya wuce ta, ko miji ya wuce mata, manzo Allah zai yi ceto a yi wa wasu promotion. Dan aljanna dai ba zai yadda a masa demotion ba, ba zai yadda demotion ba. Ba wanda zai yadda yana gidan bakwai, ko ka ce ba wanda za ta yadda tana gidan bakwai mijinta yana gidan ɗaya kuma ta yadda a sauko da ita, ba za ta yadda ba, ba mai yadda. Na taɓa ba da mini misali akan wannan, na nuna wasu matasa guda biyu, ya ce kamar ku biyun nan ne, tun daga firamare kuke tare, kuna ajin ku ɗaya, abokan juna, ba ku rabuwa, kuka gama firamare, kuka gama sakandare, duk makarantar ku ɗaya, har kuka je jami'a duk tare kuke, ba abin da yake raba ku, ɗakin ku ɗaya, ajin ku ɗaya, kwas ɗin ku ɗaya, ba ku rabuwa, komai na ku tare ne. Kuna gamawa kun NYSC kun dawo, kowa sai samu appointment. Tun kuna firamare fa kuke tare, shekara nawa? Firamare shekara 6, sakandare shekara 6, jami'a shekara 4, ai shekarun da yawa, ai an saba, bai kamata a rabu da juna ba. To sai da kuka gama sai kuka samu appointment. Duk kuma abin da kuka samu din duk wasu harufa ne guda uku uku, ba wani abu ba ne. Wannan shi ya samu a CBN, kun ga dai harfi uku ne ko? Wannan kuma ya samu a LEA, duk dai ba harfi uku ba ne? Da C ne da B da N. Wannan kuma da L Da E da A, ai da harafi uku ne. To dama duk tare suka yi apply. Sun yi apply a CBN tare, sun yi apply a LEA tare. Da na CBN ya tashi sai ɗaya ya samu, ɗaya bai samu ba. LEA kuma sai aka samu appointment guda biyu, kowa ya samu. Na ce ai ka yi haƙuri tunda kun saba. Kun saba rayuwa tare. Tunda LEA ɗin ya samu, kai ma ka samu, ai bai kamata ku rabu ba ko? Wanda na buga misali da ce ina ai ba zai yiwu ba. Na ce to kaga duniya kenan fa. Da ka samu can sama ba za ka yadda ka dawo kusa da ɗan uwanka ku tafi tare ba wanda kuka daɗe tare da shi. To shi yasa wanda ya shiga aljanna sama can ba zai dai dawo ƙasa ba. Sai dai ya haɗu da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah zai yi ceto na musamman. Ibn Abul Izz al-Hanafi cikin Sharh Aqidat at-Tahawiyya ya ce na daga cikin keɓantattun ceton da manzon Allah shi kadai yake yi. A yi promotion ɗin mata ta iso mijinta a sama, ko a promotion ɗin Alhaji ya iso hajiya a sama. Amma hajiya ba za ta sauko ba, Alhaji ma ba zai sauko ba. A ni ma ba zan sauko ba. Ce ai ina muna can kusa da annabi. Allah ya kai mu. To wannan matsayin ke kike zaɓawa kanki da taimakon Allah. Lokacin da kika ga wasu suna ta dagewa da ibada, suna ta dagewa da sadaka, suna ta dagewa da kyauta, duk aikin alheri suna ta gaba, suna fa nema wa kansu matsayi ne fa a lahira fa. Matsayin fa suke nema masa, ba fa a can ake samun matsayin ba, a nan ne. A ɗan siyasa zai zo ya ta gwagwarmayin kamfen, ya ta buge-buge, ya ta me yake nema ne? Wani matsayi ne yake nema a gaba. Ya gama ya ci primary election, ya ci secondary election, ya bige abokan takararsa gaba ɗaya, sai ranar rantsarwa kai ma sai ka zo ka ce wa kai ma rantsar da kai? Da Allah zai yiwu? Ai sai a ce ku kama shi ku sa masa ankwa ku kai shi psychiatric. A kai shi asibitin Dawanau a Kano, haka za a ce ya samu taɓin hankali. Saboda lokacin da ake fafutukan ya bari bai yi ba, lokacin da ake neman ya bari bai yi ba. To duk wanda ya san wannan ai bai kamata a ce Ramadana in ya wuce, in Ramadana ta ya wuce kuma duk wannan nau'ukan aikin ibadan da take yi kuma shikenan ta daina shi ba. Da wuya a samu wanda ba ta sallan dare a cikin wayannan kwanakin namu. In dai da lafiyarta da wahala a ce ba tarawihi ba tahajjudi, da wahala. To me ya ci, me ya rage ki da kike yi yanzu? Me ya rage ki da kike yi yanzu? Me yasa bayan Ramadanan ba za ki ci gaba ba? Ko da ba ki yin irin wanda kike yi kamar wannan. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne aka wajabta masa sallar dare. Shi kadai. Amma shi kadai yake yi? Azar makaranta mana inna rabbaka ya'lamu. Ko baka shirya ba? Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluth. Naga yayi shiru ne bai komai ko da zan bashi aiki. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu, sai ya ce me? Wa ta'ifatun min alladhina ma'aka. Shi kadai fa aka wajabta masa sallar daren, amma sai gashi ba shi kadai yake ba. Allah ya ce Ubangijinka ya sani kana tashi kana sallah cikin dare. Ba kai kadai ba, wa ta'ifatun min alladhina ma'aka, da wasu waɗanda suke tare da kai. Su ba a wajabta musu ba, amma ba su bari ba. Irin su Sayyidina Uthman dan Affan radiyallahu ta'ala anhu. Wanda wani yake cewa yusabbihu al-laila yuqatti'u al-laila tasbihan wa qur'ana. Gaba ɗaya dare Sayyidina Uthman sallah yake yi. Dan arwato Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu yana yin raka'a uku a cikin dare da Qur'ani gaba ɗaya. Duka alqur'ani ya karanta shi a cikin raka'o'insa guda uku. Ai kuwa kun san waye Sayyidina Uthman? Kun san dai duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama Ya ɗauki 'ya'ya guda biyu ya bashi mata, ka san ba ƙaramin mutum ba ne. Ya bashi mata 'yarsa Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta rasu, manzon Allah ya ɗauki Ummu Kulthum ya ƙara masa. Ta rasu, ya ce da wata ma da mun ƙara maka Usmanu. Duk duniya malamai suka ce babu wani mutum da ya auri 'ya'yan annabi guda biyu sai shi kadai. Amma yana kwana yana sallah da Alkur'ani. Me yake nema? Matsayi a lahira yake nema. Ba a wuri ɗaya ba, ba a biyu ba, ba a uku ba, manzon Allah ya ce kai ɗan aljanna ne. Domin cikin mutane 10 da manzon Allah ya ƙirga a hadisi ɗaya ya faɗe su, Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali, ce fil janna, duka ya ce ‘yan aljanna ne. Haka wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wani shinge ko wani lambu. Sahabbai suna zuwa a ce masa wane ya zo, manzon Allah ce a ce masa ya shigo. Abubakar ya zo ce ku ce masa ya shigo, ku ce ya shigo bashirhu bil janna, ka ce ya shigo kuma kai masa albishir da aljanna. Umar yayi sallama, manzon Allah ce ku ce masa ya shigo bashirhu bil janna. Sayyidina Uthman ya zo yayi sallama, manzon Allah ya ce ku ce masa ya shigo wa bashirhu bil jannati ala balwa tusibuhu. Annabi ya ce ku ce masa ya shigo ku yi masa albishir da aljanna, amma akwai wata jarrabawa da za ta same shi a rayuwarsa. Kuma ta same shi, wanda ita ce har ta sa aka kashe shi radiyallahu ta'ala anhu. Rayuwarsa ta yi kyau, ƙarshen sa yi kyau. Manzo Allah tun yana raye ce kai dan aljanna ne, kuma ya ce wata jarrabawa za ta same ka, za a sanya maka wata riga, ce duk yadda aka yi ka cire rigar nan kar ka cire ta. Shine khalifanci, za a naɗa ka khalifa, manzo Allah yake nufi. In aka zo aka ce ka sauka, kar ka sauka, ka bari duk abin da zai same ka ya same ka akai. Haka kuma ya ce tunda manzon Allah ya ce kar in cire ba zan cire ba. Aka zo aka kashe shi. Yana azumi ranan, a wunin yana azumi kuma yana cikin karatun Alkur'ani. To amma ku duba abin da yake yi, yuqatti'u al-laila qur'anan wa tasbihan, kwana yana karatun Alkur'ani. Me yake nema? Matsayi a lahira. Kar ki zauna baki dage a cikin rayuwarki da wasu ayyukan alkhairi da kike ganin cewa ko dai yayi ne dai na yi dan ƙoƙari ta ɓangare kaza. In ba za ki iya wani ɓangaren ba, to wani ɓangaren za ki iya yi. Allah madaukakin sarki saboda rahamarsa da falalarsa bai sa ƙofar aljanna ɗaya ba, kofofin aljanna kala kala ga su nan. Wani zai shiga ƙofar masu sallah, wani ƙofar masu azumi, wasu ƙofar masu sadaka, wani ƙofar masu kaza. Haka manzo Allah faɗa cikin hadisin Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna tana da kofofi da yawa, kowa za a kira shi ta ƙofar abin da yafi kwarewa a kai. Amma man kana min ahli salati, wanda ya kasance ma'abucin yawan sallah ne, du'iya min babis salati, sai a kira shi a ƙofar masu yawan sallah. Wa amma man kana min ahli siyami du'iya min babir Rayyan. Annabi ya ce wanda kuma suke yawan azumi za a kira su ta ƙofar nan da ake ce mata Rayyan. Wa amma man kana min ahli sadaqati du'iya min babis sadaqa, wanda kuma su yawan sadaka ne aikin su, annabi ya ce za a kira su ta ƙofar sadaka. To ke ki rasa ƙofar da zaki? A lokacin da sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da manzon Allah yake faɗan wannan hadisin, sahabbai kowa yana dan jin ta ƙofar ta ina zai shiga, ta wace ƙofa ne, ina ne yake ganin abin da ya kware yake ƙoƙarin yi sosai. Shi sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala da yake na gaba ne na ƙarshe bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin al'umman nan ba ka bar shi, shi nazarin sa duk ya wuce abin da sauran mutane suke nazari. Bayan manzon Allah ya gama bayani sai ya ce ya ma'aikin Allah, ma ala man du'iya min hadhihi al-abwab min darura. Yace duk wanda aka kira shi ta kowace ƙofa ne ma dai, in dai ya shiga aljannan nan to ai ba shi da matsala. Amma ina da tambaya, wa hal yud'a ahadun min hadhihi al-abwab kulliha?
Ya ce amma ni tambaya ta, akwai wanda za a kira shi ta duk ƙofofin sai inda ya zaɓa ya shiga? Manzo Allah ya ce na'am wa arju an takuna minhu. Manzo Allah ya ce akwai wanda za a kira su a ce sai inda kake so ka shiga, kuma kai kana cikin su, inji annabi. Ai duk alamar yana cikin ne, in ba haka ba inda a duniya ne sai a ce kayi hadama, amma lahira ba a hadama. Duniya ba a son yin hadama. In ka dan samu abin da zaka wadatu ka fita daga roƙon mutane, to kar ka ɗaga kai, kar ka damu, ka nema, amma kar ka ɗaga hankalinka kanta. To amma mu kun ga haɗamar ma kan duniya ne. Yanzu da Allah Maɗaukaki zai kawo wani nan ya zo ya bi layi yana ba da kyautar naira 10,000 goma, wallahi wata sai ta ƙoƙarin karɓa sau biyu, ko ba ba? Kusa ko mata, ko da yake mata kuna da ɗan imani haka. To kin gani ko? Kuma yawanci zaki samu abin nan so ake kowa ya samu, amma saboda haɗama irin ta ɗan adam, shi sai karɓa sau biyu, ɗan uwansa bai samu ba kuma yayi shiru yayi shiru. Wa ya ce wani bakon malami aka yi a wani gari, ko yana da wata addu'a mustajaba, da ya sallama sai juyo kalli mutane ya ce to jama'a, zan roƙa mana Allah kowa ya samu rabansa. Ya addu'a sai ce to kowa ya daga setin kafet ɗin da yake ko tabarmar da yake zaune, ya sa hannu a ciki ya ji abin da Allah ya bashi. Shine kowa in ya sa hannu a setin tabarmar sai ya ji kuɗi, sai ya ɗauko, eh danko. Shine wani wai jira yana ta ganin mutane, kowa yana dankowa, sai ya ce gafarta bala, ina da magana. Ya ce biyan maganan ka? Ya ce wallahi da yake hannuna ni dan ƙarami ne, ko za a min izini sa hannu biyu? To wayannan su ne sarakunan haɗama, komi sai yayi haɗama. To haɗama ana so ki ne akan harkar lahira. Duk wani inda ke ga wata ƙofa ta alheri ki shiga, haka ake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a majalisi, ya ce cikin kuwa ya gaida mara lafiya yau? Sai da Abubakar ya ce gani. Waye ya je jana'iza yau? Ya ce gani. Waye ya sadaka? Ya ce gani. Waye ya sallar nafila? Gani. Duk abin da aka tambaya sai da sayyidina Abubakar ya ce wallahi na yi. To haka ake yi. Da haka sayyidina Abubakar ya fintinkau a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma. Shi baya ganin wata ƙofa ta alheri balle ya bari, ko ina ƙoƙari yake shiga. Amma ke an tallata miki aikin alheri kuma kina da damar ki ci kai jiya ma dai na yi. O ya ishe ki? Ya ishe ki? Abinda Allah zai baki ya ishe ki, kin wadatu? Kullun ki rinka tunawa a kwakwalwarki, a nan dai, a nan ake neman lahiran nan, a nan mutum yake kama nema kansa matsayi, a nan ake neman aljanna, kuma aljannar mataki mataki ne. A nan in ba ki samu matsayin a nan ba, a can ba za ki same shi ba. Shi yasa a lahira Alƙur'ani ya ba mu labarin yadda zaki ga wani yana cikiyar wani, shi yana ganin tare suke, tare suka rayu, amma yana ta neman sa bai gan shi ba. Wani ma shi yana aljanna, abokin gwagwarmayarsa kuma yana wuta. Amin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa a cikin hadisin al-Imam Muslim, ‘yan aljanna waɗanda suke ƙasa suna hangowa waɗanda suke sama kamar yadda kuke hangowa tauraro a sama. Wallahi haka annabi ya ce, yadda zaki gano tauraro can sama, haka wani yake hangowa wani, ya hango ce a Allahu akbar, can su larai ne can.
Da kina mata ganin 3 kwabo 15 gyara, kina mata kallon banza, ashe ta tsaya ita kuma tsakaninta da ubangijinta, ta gyara tsakaninta da Allah. Da Allah a duniya ana mata ganin rainanniya saboda ita ba kowa ba ne, ko taro aka je ba a barinta ta shiga, saboda ana ganin ta kaskantacciya. Amma ashe tana da kyakkyawar alaka tsakaninta da Ubangiji. Duk yana daga cikin abin da yasa Allah madaukakin sarki ya ce inna akramakum indallahi atqakum. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhum wala talmizu anfusakum. Karki kallon banza wa wata, karki wulaƙanta wata saboda Allah ya miki ɗaukaka. Kyakkyawan ƙarshe yana ga mutumin da ya abin kirki, ba wai ɗaukakar duniya ba. Kya ga mutum a duniya ya ɗaukaka, kya ga wata ta ɗaukaka a duniya, amma in bata gyara tsakaninta da Ubangiji ba, ƙasƙantacciya ce a can. Ke yasa Allah ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Dan kin ga ta ɗaukaka a duniya, ta zama wata, ta yi waye, ta yi waye, wala duk wannan kada daga miki hankali. Abinda zaki damu da shi, ki kwadaitu da shi, shine ki ganta kullun a gaba gaba wajen aikin alheri. To ita ce abin koyinki, ita ce abin koyinki. In ta samu dama ke baki samu ba, ki burin ina ma a ce zaki samu wannan damar da ta samu na aikin alherin da take yi. Wata kullun aikin ta sadaka, kyauta, tana da dukiya, ke baki da shi, ki rinka burin in Allah ya baki zaki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama cikin hadisi yana faɗa, mutanen duniya kala kala ne, akwai wanda yake da shi, akwai wanda ba shi da shi. Wani ba shi da shi ɗin, amma wanda yake kallo shine wanda yake da shi yake yin aikin alkhairi, shi yake koyo. Yana burin ina ma zan samu abin da wane ya samu, ni ma in yi abin da wane yake so. Annabi ya ce huma fil ajri sawa, huma fil ajri sawa. Da wancan da yake da dukiyar yana yi, da ke da kike da burin in kin samu zaki baki samu ba ne. Annabi ya ce da ke da ita a wajen lada sawa'un, daidai wa daida kuke. Malamai suka ce daidai wa daida wajen asalin lada ake magana, ba wajen ninninkawa ba. Ke tun da kin yi burin in kin samu zaki, baki samu ba, to in ta samu naira 100,000 ta yi sadaka da shi, ke ma kina burin da a ce ki samu 100 ki sadaka da shi, to za a baki ladan sadaka da naira 100,000. Amma ita kuma tun da ta yi ne, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, ita kuma za a ninka mata sau 10 ne, mafi kankanta kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma wanda take so, take da burin ina ma ta samu dukiyar da wance take da ita, ina ma ta samu alfarmar da wanke take da ita, ina ma ta samu ɗaukakar da wance take da ita, ita ma za ta yi abin da wance take yi na asha, na baɗala, na lalacewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce huma fil wazri sawa, daidai suke wajen zunubi. In kina ganin wata lalatacciya ta samu dama tana iskanci yadda ta ga dama, kika ga ke ma so kike ki samu ki yi, to da ke da ita zunubin ku ɗaya. Irin zunubin da ta samu haka za ki samu, saboda kin gama ƙoƙarinki, kin gama niyyarki, kawai dama ce baki samu ba. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya buga misali da shi akan wanda ya yi kisa da wanda aka kashe. Da ya ce alqatil wal maqtul fi nar, alqatilu wal maqtul fi nar, da wanda aka kashe da wanda yi kisan, Annabi ya ce duk suna wuta. Sahabbai suka ce to ya ma'aikin Allah, mu ba mu gane wannan ba. Wanda aka kashe, wanda yayi kisa mun san kisa yi, laifi yayi, yayi kisan kai, shi wannan ba za mu yi mamaki ba dan ya shiga tafi wuta. Amma wanda aka kashe kuma a ce kuma ya tafi wuta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce innahu kana harisan ala qatl sahibihi, ai yayi iya burinsa, iya iya kokarinsa shi ma ya kashe dan uwansa, bai samu dama ba ne. Saboda haka shi ma za a rubuta masa zunubin yayi kisa.
Wato mutum ne ya gama shirin zai saba wa Allah, amma sai bai samu dama ba. Ta gama shirya lalata, duk wata lalata ta gama shiryawa. Za ta je aikin asha, aikin sabon Allah za ta yi, duk abin da za ta yi, ta gama planning ɗin komai. An sa lokaci, an sa wuri, an yi mahaɗa, duk an yi, an gama komai, har an yi ciniki. Ta hau bayan a caɓa zai kai ta gunda za ta yi asha. A hanya kawai sai suka haɗu da accident. Yanzu me ya hana ta wannan sabon Allah? Accident ne ya hana ta. Duk hanyar da za ta bi don ta yi wannan ta yi, to za a rubuta mata zunubi. Amma akwai wanda zai yi nufin abu, mummunan sabo zai yi niyya, kuma sai a bashi lada. Shi ya fasa ne saboda Allah. Man hamma bi sayyi'atin wa lam ya'malha kutibat lahu hasanatun kamila. Manzon Allah ya ce mutumin da yayi niyyar mummunan aiki amma sai bai aikata ba, to za a rubuta masa lada cikakke kamar ya aikata. Wannan ana nufin mutumin da yayi niyyar zai saba wa Allah, amma sai ya tuna girman Allah sai ya fasa. Amma kin ga wancan ai kafa aka karya mata, accident ta yi, kafar ta karye, muga ta tsiya. Ya sa hannu ko ta sa hannu za ta ɗauki kayan wani, sai ta tuna Allah ya hana, sai ta bari, sai a ba ta lada. Amma ta shiga shago za ta ɗauki zani ko jaka, irin yadda ake samun mata masu satan nan, Allah ya raba mu da mata masu sata. Kyau sai wani yaron shago ya kama ta, da ta yi sa'a dai ba a mata duka ba, ya ƙyale ta tafi da ita. Ai ba ta yi satar ba ko? Za ta samu lada? Ina kuwa, ai kama ta aka yi, ba ita ta bari ba. Babban saƙon mu fahimci cewa darajar lahira ana samun ta ne a duniya. Ma'auni tun a duniyan nan zaki ga wani a ce ya tashi ya nema tun ana nema, sai ya ƙi da hankali. Sai waɗanda suke neman kuma sun samu, sai ya zo na cizon yatsa. Kuma shi yawa kansa bai tashi ya nema ba lokacin da ake nema. Allah ya baki lafiya, ya baki hankali, ya yi ki musulma, kin fahimci addini gwargwadon hali, amma son jiki ya hana ki tsaya ki nemi yardar Allah madaukakin sarki. Damuwar duniya ta ɗauke miki hankali daga neman lahira, har lokaci ya ƙure miki, har sai lokacin da mala'ika ya zo ki ce ina da zama za a miki jinkiri mana. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah madaukakin sarki ya ce ku ciyar daga abin da Allah maɗaukaki arzuta ku da shi, ko kaɗan ko mai yawa, tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Idan mutuwa ta zo, mutum zai rinka cewa laula akhartani ila ajalin qaribin, ya ce Ubangiji ina ma a ce zaka yi min jinkiri ɗan kaɗan. Da fa an masa jinkirin mai yawa, an ba ta shekaru masu yawa, ta shekara 50, 60, 70, 80, amma ba ta yi ba. Wai yanzu ne take cewa ina ma za a mata ɗan jinkiri ɗan ƙanƙani, wai a lokacin za ta zama ta gari. Hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Sai mutuwa ta zo wa mutum, qala rabbi irji'un, ya ce Allah Ina ma a ce za a mai da duniyan nan a banni, la'alli a'malu salihan fima tarakt. Mai yiwa yanzu aka banni zan yi aikin kirki. Allah ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha, kawai magana yake faɗa. To kar ki yadda wannan lokacin ya zo, kuma matsalar lokacin baki san yaushe ba ne. Ballantana ki ce to bari dai daga nan zuwa shekara 5 mu fara shiri. Shi yasa wani lokacin sai ka kasa ganewa, wai ni ɓoye mana lokacin mutuwar mu da aka yi alheri ne a gare mu ko sharri ne? Ɓoye mana lokacin mutuwa. In ka duba sai ka ga inda ka san lokacin da za ka mutu ta wani ɓangaren, to ai in abin ya matso ka samu kai ƙiyamun laili wa kanka, ka koma ga Allah kuma. In ta wani ɓangaren kuma kika duba sai kiga inda kin san lokacin mutuwan ki fa an yi rayuwar za ta yiwu. Dan kullun a rana sau nawa za ki tuna? Ki ce da 3 ga watan 3 shekara ta kaza, 3 ga watan 3. To da ba za ki rayu kuma. Amma kuma sanin lokacin da mutum zai mutu in na Allah ne yana taimakonsa wajen ya koma ga Allah. In yana kan hanyar banza ya ce to gaskiya yanzu kam gara fa mu hankalta. Ai yana daga cikin abin da yasa ba a cika son mutuwar ƙuruciya ba, saboda galibi lokacin da mutum yake ƙuruciya baya tunawa mutuwa. Amma duk daƙiƙancin mutum tsakani da Allah ya shekara 60 zuwa 70, ai ya kamata ya fara tunanin gaskiya fa abin nan ya kusa. Ya kamata ya fara tunanin. Kwanaki na ji ta'aziyya wani bawan Allah da ya rasu. To a makotan akwai wani dattijo, wani babanmu ne, baban wasu abokanmu. Na ce ina Alhaji? Aka ce wallahi Alhaji ya fito ya koma. Ya ce to bari in je in masa ta'aziyya. Shekararsa 100 da wani abu. Ya ce wallahi yanzu ba son fitowa. Ya ce in na fito sai in ga ba kowa. Da ce Alhaji duk waɗannan mutane, ce to a duk waɗannan mutane yara ne, ƴaƴansa ma duk sun mutu. Ya ce sai in ga ba kowa, duk sai in ji duniyar ba daɗi, sai in koma. To kaga amma shi mai kuruci an ya fito ai zai ga akwai kowa, zai ga motoci suna wucewa, ya ce ga wata Honda Accord ko zan same ta ne, ga wata kaza ko zan samu, ga wata kaza, ba haka ba ne? Kuruciya. To shi yasa wani lokacin sanin mutum lokacin da zai mutu in na Allah ne yana taimaka masa wajen ya koma ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa ake so mutum idan wato Allah madaukakin sarki ya masa tsawon rayuwa yafi in har zai aikin alkhairi akan mutuwar kuruciya. Saboda Bahaushe yana cewa kuruci dangin hauka. Shi kawai yana ganin lokacinsa ne, tana ganin kawai lokacinta ne fa, lokacinsa ne na kuruciya, a basu ai lokaci ne ko? In biki ne ya zo za a gwangwaje a ce lokaci ne ai, lokacin kuruciyarmu ne, za a bar mu mu ɗan ɗana mana. Allah sarki. Ka matsalan baki sani ba ko a kuruciyar za ki tafi? Baki ga wata amaryar ce ba kafin a kai ta gidan miji ta tafi an daura auren? An ban labarin wata amarya da an gama an daura aure za a tafi fati ne, tace ita wallahi ta yi sallar la'asar. An yi mata irin adon nan da ba a wankewa, me sunansa ma? Makeup ko? Yawwa. Ta sha makeup mai tsada. Ta ce ita kuma wallahi ta yi alwala ta yi sallar la'asar. Yanzu wannan abin ki wanke, ta ce a'a sallah wallahi ni kan sai na yi sallah. Duk ran 'yan mata ya ɓaci, ƙawaye.
Dan san kawai sun fi ɗaukin bikin ma akan amaryar ma. Wallahi ta wanke makeup, kowa ransa ya ɓaci a cikin ƙawaye, sauran duk ba su wanke ba. Ta yi sallarta, suka ce su kan sai sun dawo, wallahi ba za su wanke wannan makeup ɗin ba. Ashe ba za su dawo ba. Motar amarya da ƙawayen amarya a hanya suka yi accident, duk suka mutu. To kin ga dai mutuwar dai da bata ƙyale amaryar da aka ɗaura mata aure za a kai ta gidan miji ba, kina tsammanin za ta ƙyale ki? Dan in dai da a ce ana alfarma, alfarma dai ana yin ta, wallahi da wannan da ya kamata a mata alfarma. An ɗaura mata aure ko gidan mijin mata je ba a rayuwarta. Wani kuma ki ga mijin ne an ɗaura masa aure, auren farko, kafin a kawo masa amaryar ya mutu. A inda ana alfarma a mutuwa, wannan dai da an masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wanda rayuwarsa ta yi wanda ta fi alheri cikin ku shine wanda rayuwarsa ta yi tsayi, aikinsa kuma yi kyau. Idan rayuwa ta yi tsayi kuma ana cikin aikin alheri, wannan abu ne mai kyau. Amma mafi sharran abu shine mutum ya yi doguwar rayuwa kuma cikin sabon Allah, yana ta tarawa kansa kaya ne, shirki, damuwa, yana ta jibgawa kansa. Mu yi ƙoƙari abin da muka yi a cikin watan Ramadanan nan, mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan kwanaki masu daraja na ƙarshe, mu roƙi Allah Maɗaukaki Allah ya dawwamar da mu akan ayyuka alkhairin da muke a cikin wannan watan ko Ramadana ya wuce. Mutum in ya samu wannan ya samu riba mai fi girma a cikin watan Ramadana. La'alla da ba kya karanta Alƙur'ani sosai, yanzu Ramadana ya zo kin dukuba. To ki roƙi Allah Maɗaukakin sarki cikin abin da za ki roƙe shi a waɗannan kwanaki masu girma. Ga shi yau muna fuskantar daren 27. Kun san daren 27 ɗin nan, ko a Makka kike za ki ga akwai bambanci. Cincirundan da ake da cunkoson da ake yi a daren 27 na daban ne. Wai kun san dalili? Saboda akwai hadisai da yawa ne da suka zo suna maganan 27, 27 Lailatul Qadarin nan. Har wasu malamai ma suka ce ni anya ko ba 27 ɗin nan ba ne kullum? Suka ce a'a, ba 27 ba ne, amma yana yawan zuwa 27 ne. Yana yawan zuwa 27, 27. Shi yasa ba mai yin barci 27 in ba gaso rogo ba. Gaso rogo, in ji Bahaushe ko? Wautar ta isa a 27 ga watan Ramadana, ki kwanta ki ta barci kina munshari a 27. Allah ka sa da mu za a yi. Mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukan da muka yi. Yana daga cikin abin da ya kamata mu yi a cikin wannan daren na 27. La'alla daren 27 ɗinki ne na ƙarshe baki sani ba. La'alla daren 27 ɗina ne ban sani ba na ƙarshe. Miwa faɗan ba zai hana ya zo ba, rashin faɗan ba zai hana shi zuwa ba. Kin san wata ba ta so a jingina mata maganar mutuwan nan. A ce mai yiwa ba za ki kai baɗi ba, ta ce don Allah ka daina mun fata. A a a a a ha, dan na ce mai yiwa ba za ki kai baɗi ba sai ba za ki kai ɗin ba, sai a canza abin da aka rubuta? Ai ba za a canza ba. Ita fa tsoron mutuwa baya hana ta zuwa, rashin tsoronta kuma baya hana me? Baya hana ta zo. Ko nan ce za a bashi ajiyar makara a gidan, sai ce makara a gidana? Ja ina ba zai ba. Kuma dan Allah an ajiye makara a gidanka sai ka mutu? Dan Allah. Mutum nawa suke zuwa a tona kabari, a gwada yadda ake yin wankan gawa da yadda ake sa a cikin makabarta, ai musu wanka su kwanta, A yi musu wankan gawa da ransu, a sa su a likafani, a gwada, a sa su a cikin kabari, a fito kuma su ci gaba da rayuwarsu. Yanzu ba za ki iya ba? Dan Allah ba za ki iya ba? Wai sai ki mutu lokacin bai yi ba? Inna lillahi wa inna, wallahi na fahimci da yawa nan ba za su yadda a gwada da su ba. Mami ba sa yadda a gwada su ko? Ba sa zuwa? Eh. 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 Inna, saboda a wurin za a yi, tunda wurin ana wankan gawa ba za su iya zuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi tsoron mutuwa baya hana ta zuwa. Bari in cika muku da labarin wani dattijo. Wallahi dattijon nan a garinmu yake a Giyaɗe, Allah ya ji kansa. In aka yi mutuwa a cikin garin Giyaɗe, sai ya tafi ƙauyensu. In dai ya ji labarin an yi mutuwa, to zai gudu ƙauyensu. In aka yi mutuwa a ƙauye, ya dawo garinsu. In can an mutu, can an mutu ma, neman inda zai tafi. Duk masallacin da akwai makara baya sallah a ciki. Duk motar da ta taɓa ɗaukan gawa baya shiga. Abincin gidan mutuwa duk yadda zaki da shi wallahi ba zai ci ba. Amma wallahi ta ɗauke shi, ba ta ƙyale shi ba. Kina tsammanin za ta ƙyale ki? To tsoronta baya hana ta zuwa, rashin tsoronta baya kawo ta. Tsoron makara ba. Ban ga dalilin da mutum zai ji tsoron a gwada wankan gawa a kansa ba, ni wallahi ban ga dalili ba. Wani ba wai ko sallah za ka yi, in yana kwance ka zo ga a kar ka sallace ni, wai za a sallace shi wai. In ku ajalin yayi, duk dabaran mutum, duk wayansa, wallahi sai ya tafi. Allah mana kyakkyawan ƙarshe. Da waɗannan 'yan kalmomi nake ganin cewa ya kamata mu ɗan takaita wannan zama haka, tunda na ga har 12 rana ta yi. Allah maɗaukakin sarki ya mana albarka. Allah ka karɓi ayyukanmu. Allah ka karɓi ayyukanmu. Ayyukanmu na fili da na ɓoye, ya Allah ka karɓa mana. Da wanda muka yi kuskure da wanda ba mu kuskure ba, ya Allah duka yafe mana ka karɓa. Ya Allah, dukkan arzikin da kake bayarwa a cikin Ramadana, Allah ka rubuta mu a ciki. Ya Allah, yadda kake yanta bayi a cikin Ramadana, Allah ka yantar da mu, Allah ka sa am yantattu ne. Ya Allah ka gafarta mana zunubanmu wanda muka aikata da wanda za mu aikata, ya Allah duka yafe mana. Allah ka ji kanmu idan mun mutu, ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka ji kan iyayenmu. Allah ka ji kan iyayenmu. Allah ka ji kan iyayenmu. Da duk wanda suka yi mana ɗawainiya a rayuwa, Allah ka gafarta musu. Waɗanda suka mutu, Allah ka ji kansu. Waɗanda suke raye, Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah maɗaukakin sarki, ga mu a cikin kwanaki masu girma masu daraja. Ka sani muna da bukatu manya-manya da ƙanana-ƙanana. Ya Allah, babu abin da ya gagare ka. Allah, dukkan bukatunmu na alkhairi ka biya mana. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Bayan Allah da suke shirya wannan karatu, Jam'iyyatul Birri, muna roƙon Allah maɗaukakin sai musu albarka. Allah ya taimake su, Allah ya musu agaji. Duk abin da suke so su kai na alheri, Allah ba su ikon su kai. Duk abin da suke tsoro ko ba sa so na sharri, Allah ya kiyaye su. Mamanmu Hajiya Aisha, wanda ita ce jagora akan wannan al'amari na karatun da ake shekara da shekaru a wannan wuri, Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya mata kyakkyawan ƙarshe. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Allah ya albarka cikin zurriyarta. Allah ya albarka cikin zurriyar mu baki ɗaya. Allah ya mana albarka a cikin rayuwar mu baki ɗaya. Duk waɗanda suke ba da gudunmawa a bayyane ko a ɓoye, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, duk muna roƙon Allah maɗaukake sanya wa kowa albarka a cikin rayuwarsa. Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya biya bukatun kowa. اللهم فرج هم المهمومين منا، ونفس كرب المكروبين منا، واقض الدين عن المدينين منا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. Bawan Allah da ya insha'i ya kirkiri wannan masallaci a wannan wuri, Ambassador Shehu Awak, Allah ya sa yana aljannar Firdausi. Allah ya gafarta masa zunubansa, zurriyarsa Allah ya musu albarka.
Malaminmu da ya zauna a wannan wuri ya ta karantar da mu shekara da shekaru, Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi aljannal firdausi, zurriyarsa Allah ya musu albarka. Ya Allah ta'ala, duk wanda ya taɓa ba da gudunmawa a wannan majalisi, da wanda na sani da wanda ban sani ba, Allah ka yi masa albarka, ka saka masa da alkhairi. Waɗanda suke zuwa sauraron karatu a wajen nan, ya Allah Maɗaukakin sarki, ka yi musu albarka, Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, duk abin da muke ji, Allah ka sa mu yi aiki da shi. Duk abin da muka ji, Allah ka ba mu ikon yi aiki da shi. Allah ka sa mu zama mutanen kirki. Allah ka raya mu mutanen kirki, ka kashe mu mutanen kirki. Allah ka sa mu yi rayuwa mai kyau a duniya, mu yi rayuwa mai kyau a lahira. Ya Allah, ka tashe mu cikin mutanen kirki gobe lahira. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وسائقنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم ذكرنا من القرآن العظيم ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا يا رب العالمين، ولا تجعله حجة علينا يا سميع الدعاء. اللهم اختم لنا شهر رمضان بغفرانك والعتق من نيرانك. اللهم اختم لنا شهر رمضان بغفرانك والعتق من نيرانك. اللهم اختم لنا شهر رمضان بغفرانك والعتق من نيرانك. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم احشرنا يوم القيامة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ربنا اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، واغفر لنا خطأنا وعمدنا. اللهم اغفر لنا خطأنا وعمدنا، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم بارك لنا في أعمالنا، وبارك لنا في وظائفنا، وبارك لنا في تجاراتنا، وبارك لنا في صراعاتنا. اللهم بارك لنا في ذرياتنا، واجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم اجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار. أدخلنا الجنة مع آبائنا وأمهاتنا وكل من له يد علينا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، وانصرهم على اليهود الغاصبين. اللهم عليك باليهود فإنهم قد طغوا وبغوا على المسلمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.